Matsalolin nan suna da yawa, matsalar nan ta yi nisa, ta kuma yi yawa. Duk yaron da zai zo nan, muna sa ran dama gogewa zai yi, za mu ba shi daraja da tarbiyya da horo akan ya zama cikakken malami wanda zai je ya koma ƙasa ya koya wa yaranmu na firamare ko na sakandare. Ya cike fom na neman shiga makaranta, ba kuma lallai harkar NCE ba ko diploma ba, har abin da ya shafi jami'a. Mafi yawa za ka kowa yara ma ƙanana, in ka tambayi yaro me burinka, me kake so, shi baya son aikin koyarwa, na fi son zama likita, na fi son kaza, na fi son kaza. To ya sani cewar fa sai an samu malami ƙwararre gogagge zai koyar a zama likitan, a zama abin da ake so.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan ku da jimurin kasancewa da tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shiri na musamman, inda yau da yadda Allah muka samu bakoncin shugaban kwalejin horas da malamai ta jihar Kano, wato Sa'adatu Rimi College of Education Kumbotso a jihar Kano, Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo. Dakta, barkamu da warhaka.
Barkanmu dai. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode da ka ba mu dama mu tattauna da kai a daidai wannan lokaci dangane da abin da ya shafi harkar koyo da koyarwa. Arewacin Najeriya, ko in ce Najeriya baki ɗaya, Allah ya azurta mu da mutane. Saboda haka duk inda aka ce akwai taron mutane, to ana sa ran a samu yadda za a yi da waɗannan mutanen. Kuma an sani da al'ummar da bata da ilimi, to kusan rusasshiyar al'umma ce.
Wannan gaskiya.
So da yawa yanzu ana wayar gari ka ga mutum in bai samu ko adadin makin da ake so ya tafi jami'a ba, sai ka ji an ce ko ɗan NCE ya je ya yi. Ko kuma ka ga mutum ya zo yana NCE, sai ka ga yana cewa ai ni ba abin da nake so in karanta ba kenan, baɗi ma in na samu digiri tafiya zan yi. Yaya kake kallon irin wannan hali namu na 'yan Najeriya dangane da karantar abin da ya shafi karɓar horo na musamman a koyarwa?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Malam Muhammad, kamar yadda kai wannan tambaya, tambaya ce matuƙar muhimmanci. Kuma wannan matsala da muke fama da ita na mutum ba sha'awa, ba zaɓar ra'ayi akan kansa, kawai ya zo ya cike takarda a ba shi wani abu na harkar abin da ya shafi koyo da koyarwa, to wannan yana kawo mana naƙasu. Kuma kai kanka idan ma kai ka zaɓa a raɗin kanka, sai ka nuna ɗin kana da sha'awar wannan abin. Da yawa za ka ga muna samun waɗannan matsalolin. Mutum zai zo ya cike fom na neman shiga makaranta, ba kuma lallai harkar NCE ba ko diploma ba, har abin da ya shafi jami'a. Mafi yawa za ka kowa yara ma ƙanana, in ka tambayi yaro me burinka, me kake so, shi baya son aikin koyarwa, na fi son zama likita, na fi son kaza, na fi son kaza. To ya sani cewar fa sai an samu malami ƙwararre gogagge zai koyar a zama likitan, a zama abin da ake so. Matsalolin nan suna da yawa, matsalar nan ta yi nisa, ta kuma yi yawa. Duk yaron da zai zo nan, muna sa ran dama gogewa zai yi, za mu ba shi daraja da tarbiyya da horo akan ya zama cikakken malami wanda zai je ya koma ƙasa ya koya wa yaranmu na firamare ko na sakandare. Haka abin yake a jami'a ta ilimi, su ma haka tsarin yake. Haka abin yake a jami'a tsangayar ilimi. Idan ka je faculty of education, dama tsarin shine a koya maka, a nusar da kai ka zama ƙwararre cikakke gogaggen malami. Mutum kawai ya je ya karatu, na karanto wani abu, wani ma education din zai karanta, ilimin zai karanta, amma sai ka ga baya son ya alakanta kansa da son ya samu wannan ilimin ya je ya koyar. A'a, ka yi education da wani abu na koyarwa, ko na kimiyya ko kuma na ba na kimiyya ba, ko na vocational ko na abin nan, education science, education arts, education vocational. Amma burin da ya wasu, in na fito in samu aiki, aikin nan na office, aikin office wanda zan zauna in juya kujera ina aiki, ina yawo da tebur da kuma ainihin cike cikin files. Kaɗan ne, nadiran ne wanda za ka ga tun a farko zai ga cewar to shi dama koyarwa yake sha'awa. Ni ba alfahari ba, haka na taso, ni ra'ayina ga ina koyarwa, ina ba da tarbiyya. To wannan shine babban abin da nake sha'awa a rayuwa. To kuma da yawa za ka ga, na yi misali, mun yi a faculty of education muka yi in those days ma, wancan shekarun, kana jami'ar Bayero misali, Za ka ga ko 'yan education sai ka ana muku kallo na kaman ko wasu kaskantattu ne a cikin tsarin jami'a. Tun ma wancan lokacin da ayyukan political science.
Kan wace ce? Political science, kimiyyar siyasa,
Yawa, to kawai shine burin da an ganka a wannan dan education, a yan education na ma ai duk irin NCE men ne, kaza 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 da ana mana wannan cracking jokes. Mu tun a lokacin muka gina cewar muna sha'awar mu ba da tarbiyya ta koyarwa. Wannan shi yasa tun da na taso ne aikin dama koyarwa ne. Na koyar a primary, na koyar a secondary, gashi kuma ina nan yanzu. Na kuma yi shekara 34 da 5 ina koyarwa, kuma ina jin daɗin aikin koyarwa. To irin waɗannan tsaran sai ga in kana wannan sai ka samu gamsuwa da jin daɗi. Amma idan ka ce zan yi karatun ne, na karɓa ne bisa larura, na karɓa ne bisa haƙuri don in koyar, da akwai matsala. Wannan ita ce ta taimaka wajen haifar da matsaloli da ci baya a harkar koyar da koyarwa tun a baya. To malami ya je, ka je ka yi karatu, ka ma karanta ilimin na koyarwa, an baka ajin, ka je babu ruhin sau da sha'awa, kaga ba za ka yi abin da ya kamata ba.
Kawai Mutum ka dai je ka ɗan yi.
Kurin ka je ne ka tasa yara a gaba, kana ganin ai larura ce. Wani ma zai ga ai in ma ka je ka fita mai yaƙi a koyarwa nake. To irin wannan shi ya taimaka ilimi ya ci mana baya. Wannan kenan. Su kuma yara in sun taso da bara gurbin abin da ka koya musu, to haka haka abin zai dinga ci baya, ilimi yana raunana, yana raguwa. Amma in ka zo kana da sha'awa, kana da, na ga waɗanda suke ba ilimin suka karanta ba, amma suna da zeal da sha'awa da jin daɗi da shauƙi na koyarwa, sai ga sun fi wanda yake ya karanta ilimin koyarwa tsayawa su yi abin da yake.
sha'awar karantarwa.
Za ka ga mutum ba shi ya karanta, amma zai zo an tashi darasi sai ya zo ya tambaye ka, kai ka iya methodology, ka karanta education, kai za ku mishi lesson plan, kai za ku mishi kaza, kai za ku mishi kaza. Duk waɗannan abubuwan yana da sha'awa ya koya. Dan ka san za ka shiga tsarin koyar da koyarwa, da Allah daure, ko ba shi ya karanta ba, lura ta kama, yi ƙoƙari ka yi abin da ya kamata, sai ka goge ka zama cikakken malami da za ka ba da tarbiyya su iya wani abin da ke son koya musu. Idan ma ya kasance karatun ka yi ba na education din ba, ai kaga an ba da dama. E, na yi karatu ni abin da karanta pure science ne ko single honor ne ko combine ne, amma ba education, sai aka ce ka zo ka yi diploma in education, kai PGDE.
Babbar diploma.
Babbar diploma ita za ta taimaka ta yi complementing wannan abin da ka rasa na methodology da sauransu.
Tarbiyyar karantarwa.
Tarbiyyar karantarwa, saboda a ciki za ga akwai tsarin yadda za ka koyar, yadda za ka tsara manhajarka, yadda za ka yi kaza da kaza, duk a cikin wannan tsarin. Dan kankanin lokaci ka koya ka iya, tunda kana da zeal, za ga suna fafa. Amma rashin wannan ya taimaka wajen samun bara gurbi da koma baya, saboda shi kansa malamin da za a tuka maka mota, wanda ya koya maka tuƙin mota nan bai tsaya ya gwada ya yi maka abin da ya kamata ba, ko da yana da ilimin, kaga za ka samu rauni wajen koyon tuƙin mota. Amma ko da bai karanta wannan ba, ya je ya tsaya aka bashi practical abin nan ya koya ya iya, yana da zeal, zai koyi komai da komai na motar nan, zai tsaya kuma ya koya maka komai, riƙe sitiyari, sa giya, si kwana kaza, duk wannan sai ka iya da sha'awa. Amma an ba sha'awa, to kuma abubuwa ya lalacewa suke.
To amma dakta, yanzu ga ka Allah ya kawo ka mataki na cewa kai ne shugaba, ko in ce babban shugaba na kwalejin koyar da ko horar da malamai su zamto malamai da za su shiga aji su karantar. Misali, ni lokacin ina jami'a, an duk wanda zai aikin jarida ana koya mishi yadda zai yi magana a madadin wata ƙungiya ko wani wuri.
Gaskiya ne.
To a irin wannan kwasa-kwasan sai ka ga an ce to tun kuna ɗalibai za ku shirya taro na bitar wani abu da aka yi, kamar AGM, annual general meeting, da za ku tattauna riba da faɗuwa, irin abubuwa mai kama da wannan.
Na gane.
To za ka ga tun ana makaranta ɗalibin aikin jarida yana ya san cewa in ya gama ga irin abin da zai riƙa yi, sai ga sha'awar abin na shigarsa.
Gaskiya ne.
Misali, a cikin manhaja da ake karantar da malamai babu wani darasi da ake yi wanda yake nuna wa malamai ko yake sa musu sha'awar wannan karantarwar. Ko da mutum ya shigo ne daga gida an ce je ki, tunda ba a samu miji ba ki je ki, ko da ɗan NCE ne, ko kuma kai da ka zauna a layi kai ta yawo, je ka, ko ɗan NCE ne ka yi. To in ya shigo babu wani abu da za a iya karantar da shi a sa mishi sha'awar karantarwar, ya gane cewa shi ma fa zai iya zama wani abu a harkar karantarwar nan. A bada misali kamar irin su Malam Aminu Kano, yawanci in ka duba duka manyan mu a arewa kowa malami ne. Sir Abubakar Tafawa Balewa ya yi karantarwa, Ahmadu Bello ina ganin shi ma ya karantar, ga Sheikh Mahmud Gumi ya karantar, Dan Masanin Kano Allah ya gafarta masa, da ire-iren su. Babu wani darasi da za a yi a riƙa nuna cewa tushen kowa fa manyan da ake jin sunansu su Umaru Musa Yar'adua, Allah ya gafarta musu, duka sun karantar, malamai ne.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar da kai wannan tambaya, shi yasa duk wanda zai cike takarda ya tafi ko NCE Ko education a jami'a, za ka ga akwai waɗannan kwasa-kwasan na education, na ilimi ɗin da ake koyarwa. Akwai abin da ya shafi methodology na education, wanda methodology nan tattare ke da yanda za ka koyar, daga ya zan bi, wani tsari zan bi, yaya ma zan bi in jawo hankalin yara na su koyi wannan abin, ya zan bi in nuna wa yara na alfanu da muhimmancin wannan abin, duka akwai a cikin methodology. Kannan akwai abin da ya shafi psychology. Shi psychology da mana tarbiyyantar da kai ne, tarbiyya ce. Akwai psychology in kaza, akwai psychology in kaza. To mu in education, tarbiyyantar da kai yanda zaka ba da tarbiyya ta ilimin a fahimta. A cikin psychology akwai mabambantan abubuwa da aka yi na gwaje-gwaje, theories. Kana da irin Pavlov theory, su Thorndike theory, kaza kaza theories ne ga sanan shekara aru aru da aka aiwatar da su, duka suna nuna maka ya zaka yi. Ba ma dan adam baka tarbiyyantar da shi, ka nuna mishi, ka sa mishi san wannan abin, hatta dabba akan yi gwaji da ita.
Duk a NCE?
Duk a cikin wannan ai extension ne ai. Akwai a NCE, akwai a degree, akwai a master. In dai zaka education, sai ka yi waɗannan. In kai waɗannan kuma ruwanka ne ka kyautata su, ka fahimce su da kyau don ka aiwatar da su yadda ya kamata. Rashin aiwatar da su to kuma daga gare ka ne. Amma duk waɗannan abubuwan ana yin su. Muna da course 312, muna da 311, muna da 313, duka abin da ya shafi methodology na education da curriculum da psychology da philosophy, yadda za a koya maka tsarin yadda za ka ja mutum a jiki, yadda za ka koya mishi ya zama yana da sha'awa, ka tarbiyyantar da shi, ka nuna masa. Amma uwa uba shine kai ka zama ka fahimci abin kuma kana da sha'awar wannan, kana da wannan zeal ɗin. Duk tarin karatunka ka zama alhuda-huda, idan ba ka yi aiwatar da abin ba, practical ba, to ai akwai matsala. Kai ne ka ginu, ka karanci abin, aka koya maka, aka baka darasi tun aru aru, kai ma ka ginu akan wannan, to zo kai ma ka samu ka baya. Shi yasa na ce zama babban abin da ake so, sa sha'awar a cikin ranka. Kar ka ce ka karɓa bisa larura. Na yi karatun first degree, digirin farko ko na biyu ko ma na uku, ina neman aiki ban samu ba, larura ta sa an bani aikin koyarwa. In ba ka tsaya ka jajirce ba, ai kaga akwai matsala. A na ma yi karatun, na yi karatun harkar koyarwa tun daga ƙasa har sama, na iya, na ƙware. Methodology ne, theories ɗin nan ne, waye duk na san su, na iya su. Tarbiyyar da zan bayar na jan hankalin yara duk ina da shi. To in baka aiwatar da wannan ba kuma akwai matsala. To shi yasa ka aiwatar, ka ja yaran a jiki. Shi yasa muke, kamar yadda kai bayani naku na fracture da ake samu, ai kowane dama tsari yana da wannan. Yan jarida suna da nasu, a zuwa aiwatar aikace a gani. Lauyoyi suna da nasu, a kira su ma aiwatar yaran a gwada su gani. Haka mu ma wannan shine hikimar da sa ake cewa yaro ya tafi teaching practice. Makaranta ce ta koyar da tarbiyya da ilimi.
Ya je ya
An koya maka, ka gani, ka yi duk waɗannan abubuwan na ilimi din, na education din, ka yi su, psychology, philosophy, kaza kaza, duka waɗannan abubuwan na theories ɗin ka karanta su, ka fahimce su. To kuma sai a ce a je a yi shi aikace. Sai a tura ka makaranta, yanda ake koya maka na ga yaya abin yake, sai ka je kai maka samu training. Sai a ce ku tafi gaba ɗayan zango gaba ɗaya ake tura yaran, kamar nan zangon guda suke tafiya, wata 3 nan, term ɗin nan gaba ɗaya, wannan semester ɗin gaba ɗaya, sai a tura su makarantu, ko firamare ko secondary, inda ka zaɓa sai a tura ka. Da an tura kuma a samu lokaci ana zuwa ana ganin me kake. Shi yasa ake zuwa supervision. Akwai mentors za su riƙa zagawa suna gani. Da an je an tura yaro a matsayin karan koyarwa ta gwaji, teaching practice, sai a haɗa shi da principal ko headmaster, samu wani ƙwararren malami, jingina da shi, yanzu ya fara fitowa, dan ya rake ne, muna son ya koya ya gani ya zai koyar da yara ya ba su tarbiyya. Da can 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 a baya akwai abin da muke mun yi, ana kiran shi teaching observation. Kana aji uku, form 3, sanda muka yi form da yake teachers college ne, duk wanda ya teachers college ya san da wannan. Da ka zo form 1, form 2, form 3, dama education ne, tun daga sana ake bada tarbiyya, zaka zama malam makaranta a firamare. Saboda haka sai a ce to da ka zo aji uku, sada term term ɗin ƙarshe, sai a ce ku tafi ku yi wani abu da ake kira teaching observation, koyarwa ta lura. In ka je kurin zama za ka yi aji, can baya za ka je ka zauna, kana ganin ya malami yake koyarwa, ya yake ma'amala da yara. Ya ba shiga za ka yi aji koyarwa, shiga aji za ka yi amma ba koyarwa za ka yi ba, observation ake kiran shi.
Da aka je ka zauna ka ga yadda ake karantarwa.
Da an zauna, malami mai period kaza, darasi kaza ya shigo kaza, ka sa masa ido, kai ma kamar ɗalibi kana jotting, ya yake ma'amala da yaran, ya yake tsarin koyarwar nasa, ya kaza. In ya fita shikenan, wani malamin ya shigo, buɗaɗɗe shafin, shi ma sunan malami da ajin da yake koyarwa ka gani. In aka yi break ka yi break, in aka tashi ka tashi. Haka ake wani teaching observation din a yi a gama. In ka zo form 4 na wancan lokacin, haka muka sai a ce ku tafi kuma ku teaching practice.
Wato bayan ka sa ido,
observation ka yi, yawa, ka sa ido ka gani, ka zo ka ba da sakamako, malamin ka ya duba maka. Sai kuma ka zo form 4, aji na huɗu, saura shekara ɗaya ka fita, sai a ce to ka je ka yi teaching practice.
Shi kuma ka je wannan da kai observing ɗin da wanda muka koya maka theory gashi nan an ta yi, to kai ma je ka za a zo a gwada ka, ka je ka koyar.
To dakta, bari mu ɗan tsahirta tun daga shi har mun cinye rabin lokaci na tattaunawar da muke yi. Idan mun dawo shirin zai ɗora insha Allah.
Labari mai daɗi ga al'ummar Najeriya da ma sauran ƙasashe masu ta'ammali da harshen Hausa. Mahasa Talabijin yanzu ta shiga tsarin Digital Switch Over, wato DSO. Me hakan yake nufi? Wannan na nufin cewa yanzu haka za ka iya kallon tashar Muhasa a duk inda kake ta manhajar Free TV. Maza garzaya manhajar Play Store ko App Store, za ku iya kallon tashar Muhasa a birni da ƙauye domin more jin daɗin ku. Muhasa Talabijin, da Hausa muke magana.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa a tattaunawa ta musamman da muke yi tare da shugaban kwalejin horar da malamai ta jihar Kano, wato Sa'adatu Rimi College of Education, Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo. Kafin yanzu kun ji yadda muka ɗauko tattaunawa dangane da waɗansu matsaloli da ake fuskanta daga wasu daga cikin malamai da ake turawa su je su NCE ba tare da suna sha'awa ba, daga baya kuma su zo su zama malamai ba tare da suna sha'awar karantarwar ba, har dai abubuwan da suke faruwa su ci gaba da faruwa. Dakta, kafin mu bar wannan matsaloli da muke ta bayyanawa na malamai, bari na ɗauki misali da aikin banki da aikin jarida. Duka waɗannan ayyuka ne wanda in aka ga a ce ai wannan babban ma'aikacin banki ne, to sai a yi tunanin ai mai kuɗi ne. Wannan ai babban gogaggen ɗan jarida ne, sai a tunanin shi ma mai kuɗi ne. Amma aka ce wannan malamin makaranta ne, ko neman aure aka je, ga ɗan jarida, ga ma'aikacin banki, ga malamin makaranta. An aka yi wasa, malamin makarantar na shi zai zo na uku in takara za a yi. Kuma in aka wani lokaci albashin malamin makarantar nan ma ya fi na ma'aikacin banki, ya fi na ɗan jarida. Baka ganin ko dai akwai buƙatar a riƙa horar da malamai ko yanayin shiga? Kaga misali yanzu ɗan jarida in zai je aiki, za a ce ai in za ka je kai ƙoƙari kayan ka kaza da kaza. Ma'aikacin banki kullum za a gan shi cikin zanzaro, kuma kila rigarsa biyu ce kawai, da blue da bakin wando, ko da fara da bakin wando, shikenan, kullum su zai riƙa maimaitawa. To amma saboda ana gan shi tsab tsab. To amma yin ga kamar malamai ko tawalu ake koya musu da kankan da kai da karkar, wasu ga an kasa tsafta, ko akwai buƙatar a ce akwai wani darasi na musamman ne wanda zai sa malamai su ma su shigo, mai amfani da kalmar 'yan zamani, su ma a gane suna da capacity?
Wato wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma musamman duba da wannan yanayin na wannan zamanin a yanzu. Kamar da ka misalan nan na harkar neman aure ko kuma a matsayi dai da ake ba shi malami na koma baya a al'umma, musamman ya fi tsanani a wannan yanayin yanzu. Amma a can can baya da shi malam makaranta shine abin girmamawa, abin yi wa fice.
Ƙwarai kuwa.
Muna firamare, malamanmu musamman na ƙauye kusan sun fi dagaci ma ko mai unguwa matsayi, saboda girma da martaba da ake ba su. Mai unguwa ba zai wani hukunci ba, zai nemi shawarar malami. Dagaci ma haka yana tare da malami, saboda ganin kimarsa da mutunta shi. Kuma sau da yawa malami in ya zo zaka ga ana ba shi girma da mutuntawa. Don me? Domin turbar an ɗora ta yadda ya kamata. Ina gama firamare, tun da magama firamare sabon muka zo aka yi mana common entrance, muka yi interview. Tun daga nan, daga interview ake dubawa a ce wannan zai kyau da malanta, kamalarka da yanayinka za a duba. Tun daga sannan ake ɗauko malami, saboda tarbiyyar al'umma zai bayar. Tun daga nan, tun daga interview da za a yi, a nan ne za a ce wannan a tura secondary school kaza, wannan ya tafi kaza, wannan a kai shi teachers college. Don me? Ana ganin cewa akwai kamala, akwai tunanin zai amfanar da al'umma, zai ba da ilimin tarbiyya, because ginshiƙin rayuwar shine al'umma ɗin. To tun daga wannan lokacin za a ɗauke ka, da an kai ka teachers college kuma gwamnati kanta kuma za ta lallashe ka, ta ja ka a jiki, kyauta maka sama da malam wanda yake a secondary school. Na san a wancan lokacin muna teachers college mun fi 'yan secondary da suke 'yan boarding jin daɗi. Za a ba da abinci, za a yi kaza, amma kai mai teachers college a wani pocket money za a baka sama da wanda za a ba malamin secondary school. To haka abin yake tasowa. Da ka gama teachers college ka taso, mu a wannan lokacin na sani cewar wanda ya teachers college duk gaba ɗaya da muka yi TC, Sai da aka fara ɗaukar mu aka ba mu aiki na koyarwa kafin ma kai ka je kana neman aikin da zaka makale a secondary school. To kaga akwai kyautatawa, akwai ja a jiki, akwai alkinta, akwai mutuntawa. Kai kanka tun daga nan zaka fara mutunta kanka, zaka fara mutunta kai na al'umma ne. Da an yi rigima, ba ruwan dagaci ko mai unguwa, sai a zo gidan malam ko gidan headmaster. A waɗancan lokuta na can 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 baya ma kenan. To amma yanzu sai zamanin ya canja, so da rayuwar ta canja, mutane kawai an zama abin da ake so shine ita wannan abu na duniya, na samun duniyan shi aka fifiko, kuma sai zama dole bayan da za ka yi wannan. Shi yasa za ka ga cewa da yawa ma wanda zai karanta malanta zai ga shi ya zama kaskantacce koma baya, saboda watakila ba shi da kuɗin da wancan yake da su. Ana ganin shi haka, ba aikin banki yake ba, zai samu kuɗi kala kala, ba aikin kaza yake ba. Amma alhamdulillah yanzu malam makaranta, lokacin da nake koyarwa a nan, na zo na riski malamai da yawa, abinda ake shine ina zan samu aiki. Sannan road safety ta fito, sannan ana ta magana mass recruitment na immigration da custom. Da yawa abokan aikinmu suna ji, waɗanda suke a raye yanzu sun san cewar mun an tafa fituka, ai ya kamata ka harkar malanta nan dutsen guga, dutsen guga muke cewa, me zaka zana a dutsen guga? Wannan ya tafi Wannan ya tafi.
Harkar malanta ne dutsen guga.
Eh, mu kuma muna nan muna da sha'awar kuma muna son mu ga malanta. Amma wallahi bana ci maka rantsuwa, wato a irin waɗannan ɗin da yawa sun da kuma suna sha'awar mu, ko da gwamnati ta alkinta mu, ta mutunta mu, albashinka yana tafiya, an ƙara albashin, kyautata aiki. Can kuma sai ga mutum ya ji wani dalili, ko a maka dogo transfer, ko ka zama frustrated, kuɗi kake son ka tara baka samu kuɗin ba. Da yawan su suna son sai da suka dawo suna neman su dawo wajen aiki a irin waɗannan ɗin. Dan me? Saboda kana da wani buri ka cimma. Amma an ka tsaya ka tara hankalinka waje guda, Allah shine yake yi, shi ke rayawa ya mutunta mu. Dama koyarwa muna sha'awata, muna so, sai aka kyautata mana.
Dama an ce wai sakayyan malami tana wurin
Kuma gashi muna ganin ta, alhamdulillah. Yanzu mai girma gona babu ɗan gata irin sa, irin malamin makaranta.
A jihar Kano.
Yana kyautata masa sosai, albashin mu yana tafiya yadda ya kamata. Kan nan kuma duk wani abu za a yi na aikata ana yi. Kan nan training za ka tafi kana malinta, da ka zo ka fara tafi kai training, ka zo da ɗan digirin ka guda ɗaya, gwamna ya bada dama, je ka yi masters.
Dakta, na san masu kallon mu da sauraron mu ba za su yafe mana ba idan ba mu taɓo maganar yadda ake buɗe makarantu ba bisa tsari ba. A matsayinka na shugaban kwaleji, sai nake ganin kamar za ka iya bai wa gwamna ko kuma kwamishina shawara dangane da irin mutanen da ya kamata a ɗauka. Kamar yadda yanzu a banki za a ce ba za a ɗau mutum aikin banki ba sai wanda yake ya yi accountancy. Ba za a ba mutum direba ya ɗau mota ya kama tuƙi ba sai an tabbatar yana da license. Kwanaki na san da kamar akwai wata ƙungiya, TRCN take ko?
TRCN har yanzu akwai ta.
Yawa Eh, ta ƙungiyar malamai. Me yasa kamar ba ta da ƙarfi? Yaga yanzu kowa yana iya samun karantarwa, kawai wani zai je ya samu 'yan ɗakuna guda biyu ya buɗe firamare, kaga ya sa mata international, wane wane International Nursery and Primary School, kuma shikenan ga ana ɗiban yara ana kaiwa.
Ba ma firamare da secondary ba, hatta yanzu da jami'o'i da kuma kwalejin ilimi da wuraren da ake diploma diploma, duk ana samun wannan. Idan a baya an ce, na sani an ce dambu yawa baya jin mai. Misali, gwamnati na bakin kokarinta, al'umma sun yi yawa da yawa suna son su yi karatu. Ba laifi bane a ce an samu wasu makarantu da za a ƙara su complementing abin gwamnati ke yi. Ta ma sai kasance kuma ana ba a alkinta abin, an bar abin kara zube, kowa ya samu 'yan kuɗinsa, shikenan sai ya buɗe ya zama PLC. Ba yi ake dan al'umma da kuma taimakawa tsarin ba, sai kawai yi ake dan ya zama sana'a ta neman kuɗi. Kawai sai ka zo ka ɗan samu guri garan wannan da sauƙi a waɗansu wuraren na ɓangaren Najeriya ɗin nan. In ka je, na je accreditation, wuri za ka gani kawai ɗan block ne guda biyu, wai kwaleji ce. A zo a yi abubuwa, za ka ga irin abubuwan dai ba dai daɗi, saboda kawai an maida abin kurin PLC, neman kuɗi. Kuma kan nan bayan ka buɗe makarantar ma, mai ka samu malamai ƙwararru, sai ka samu malamai bara gurbi. Mutum ya je bai karanci, bai ƙware a harkar koyar da koyarwa ba, a'a, ya dai zo ya riƙe maka ne. Nan da nan sai a riƙa compromising, ana daidaita samun sakamako. Nan ka zo kai ka bi tsari da manhaja da cibiyar ka ta samu, ko ta NCCE ko ta NUC, akwai ka'ida da doka da kaza da kaza da kaza. Wani kuma can ya je ya samu ya compromising, ya buɗe gurin.
Maganar maimaita aji tun daga nursery ko in ce firamare, da idan yaro bai ƙoƙari to zaka ga za a sa shi dole sai ya maimaita aji.
Sosai sosai.
Amma yanzu ni ina kamar yara yanzu ba su ma san da maganar maimaita aji ba.
Ai da yawa yara, musamman yaran yan gata yanzu, yaran dan gata ba lallai zo makarantu irin waɗannan da gwamnati ta samar da suke da tsari da bin dokoki ba. Ya fi son nan da nan ya je shaf shaf. Akwai makarantu da ake shaf shaf shaf.
A gama.
Da ka je nan da nan Unfortunately ma, cikin rashin jin daɗi, za ka ga makarantar secondary ma wata irin private ɗin nan, wasu compromising ake. Wasu yaran ma ana zargin ba masu ke rubuta jarabawa da kansu ba, masu rubuta kuma rubuta za a kan allo ka kwafa. Da yara ga makarantu ka je kana supervision, kana duba masu jarabawa, ni musamman tun da ni chief ne na harkar duba jarabawa NECO, sai ka je za ka duba makaranta ka ga an sa ta an kulle, an sa kwado. Sai ka zo ka gabatar da kan kafin ka buɗe maka ka shiga ma an gama abin da za a yi. In ka je me za ka yi? Wani wajen da ka je za a ce ai ba sai ka shiga ba. To irin waɗannan abubuwan saboda yaran ko imma da yaro ba zuwa yanda ya kamata, ba kuran da ya kamata, ba yin abin da ya dace, ko ana ba da dama yaro a bashi sakamakon jaraba da bai dace a bashi. Tun daga nan kuma ilimi ya lalace.
To amma a gurguje, Dakta, kamar akwai wani alfanu a cikin idan yaro bai ci ba a sa shi ya maimaita?
Sosai ma kuwa. Ai a tsari shi yasa ake da yanzu misali kamar ni nan gidana, nan makaranta, NCE program a ka'ida shekara 3 ne ka yi NCE aji 1, aji 2, aji 3 ka gama. Sai aka ce to shekara 3 ne zuwa shekara 5. Idan ka gama shekara 3 kana da gyauro, carry over, spill over. Tun da yanzu ba a repeat system misali, a nan tsarin an canza semester system, ba repeating ake ba, amma ana carry over da spill over. To idan ka gama shekara 3 kana da gyauran wasu abubuwa, ba za ka fita ba sai ka zo ka gyara su, sai ka tabbatar ka gyara kana a baka certificate. Certificate din kuma dama mai daraja. Darajar nan shine kashi rabinsa bisa tarbiyya za a baka shi, rabinsa kuma bisa ilimin ka. Shi yasa ake cewa ana ba da certificate in learning and character, sai ka gwama waɗannan abubuwan. Amma a sauran makarantu na private, wasunsu su ma, tunda wasu na bakin ƙoƙarin su akai, amma wasunsu gaskiya akwai matsala. Gwamnati tana ta bakin ƙoƙarin ta ta hana wannan, amma to kuma abin sai dai haƙuri.
A ƙarshe, Dakta, bari mu rufe da yawan bukukuwa da ake yi wa yara. Za ka ga yaro ya gama nursery school, sai a ji a ɗinka masa gown, kaga an zo ana ta ba da kyaututtuka iri-iri, wanda ya fi kowa dauriya ko wani abu mai kama da wannan. Wani kira za ka yi ga iyaye wurin kar su ruɗu da irin wannan abu?
Kiran ne kafin gwamnati ma ita a ba da shawara, iyayen mu kanmu ya kamata a mu ba kanmu shawara. Saboda Allah ya sani in dai muka tafi a haka to fa muna tafiya cikin ruɗami. Ka san wancan abin wani tsari ne na buge, amma kuma ka ɗorantu akan wannan tsarin. Yaro ya zo shi kenan an kai shi flashi makaranta, makaranta da ta kowace tsada, makaranta da ta kaza, a je ana competing ana kaza, amma kan ba komai. Wataƙila turanci ya iya turanci tun ana magana turanci ne ko da yaushe, amma gundarin abin da ake son a koya babu. A bar abin. To daga kan mu kan ya kamata mu gyara. Ba kuma kaɗai fa makarantun ma na nizamiya na boko ba, matsalar ma ta fara gangarwa harkokin mu na addini. Yaro zai zo karatun Qur'ani, sai ga faffaffaffaf yaro an ce ya isa bikin sauka, a saro maka kawo kuɗin kaza, kawo kuɗin kaza, ana kwaikwayo da irin wancan tsari. Wannan zai sa mu samu albarka abin. Amma in ka ɗora yaro akan wannan, shi yasa yaron tunaninsa shi ma da ya miƙe, to ya zai shi ma ya samu kaza, ya zai samu abin duniya, ya sami ji daɗin rayuwa, shi ma ya yi wannan abin. Duk wanda aka je ya buɗe makaranta irin mushrik makarantun nan, ana zuwa kulle makarantar. Kuma kan nan suka ɗauki sosai ga makarantun na gwamnati don a alkinta, a tabbatar da tsarin ya ɗore irin yadda aka gino shi a baya. In aka yi haka, in Allah ya da abubuwa za su yi mana kyau, mu samu shugabannin nagari, mu samu kuma masu kulawa da kuma al'umma ɗin, kanan kuma mu samu yaran masu albarka inda ko tura su kai suka yi karatun za su tabbatar sun yi karatun. In ko aka tafi aka yi society kuma ai ya gama ɗauko hanya kuma ta iri da ba a so.
To Allah ya kyauta. To a Dr. Kabiru Ahmad Garzo, muna godiya sosai da ka ba mu dama muka tattauna da kai akan wannan maudu'i domin gyaran harkar koyo da koyarwa. A masu kallo da sauraron mu, kun ji tattaunawa mu ta kasance tare da shugaban kwalejin ilimi na Sa'adatu Rimi da ke nan Kumbotso a jihar Kano. Da fatan tattaunawar ta ilmantar, ta nishaɗantar, ta kuma ƙayatar. Duk wanda ya ji an faɗi laifinsa, to mu haɗu mu gyara domin mu gudu tare mu tsira tare. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.